Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa shugaban Amurka ya buƙaci ganawa da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A gefe guda kuwa hukumar NEMA ta yi gargaɗin fuskantar ambaliyar ruwa a Najeriya. A ɓangaren siyasa kuwa ɗan takarar gwamna na NNPP a jihar Benue ya fice daga jam'iyyarsa. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa ɗan adawar Zimbabwe ya yi ƙirarin cin zaɓe duk da nasarar Mnangagwa. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni inda za ku cewa Barcelona ta doke Villarreal a nasararta ta biyu a La Liga. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban Amurka Joe Biden ya aike da gayyata ga shugaban Najeriya Bola Tinubu domin gudanar da wata tattaunawa tsakanin su. Cikin wata sanarwa da mai magana da yahun shugaban Najeriya Ajuri Ngelale ya fitar, ya ce jakadan shugaban Amurka na musamman kuma mataimakin sakataren harkokin wajen ƙasar Ambassador Molly Phee ya bayyana haka a lokacin da ya ziyarci shugaba Tinubu a fadarsa. Mr. Phee ya shaidawa Tinubu cewa shugaban Amurka Joe Biden na buƙatar gana ta musamman da shi a lokacin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gudanar a birnin New York cikin watan Satumba. Jakadan na Amurka ya ce Tinubu ne kaɗai shugaban Afirka da shugaban Amurka ya karrama a gayyatar ganawa da shi. To rundunar haɗin kai ta ƙasashen Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi da ke yaƙi da mayaƙan Boko Haram wato MNJTF ta sanar da miƙa tubabbin mayaƙa 46 ga hukumomin Chadi. Sanarwar da kakakin rundunar Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ya raba wa manema labarai ta ce, kwamandan sashe na biyu na rundunar ta MNJTF wato Manjo Janar Joma Yusufu Muhammad Itno ne ya shugabanci miƙa waɗannan tubabbin mayaƙa 46 ga jami'an gwamnatin Chadin a ƙarshen wannan makon. Kanar Abdullahi ya ce an yi bikin miƙa su ne a Bagasoli kuma ya samu halartar ministan kula da ayyukan jama'a Abdullahi Mbodum Bami wanda ya karɓe su a madadin gwamnatin Chadi. Wannan na daga cikin faɗaɗa ayyuka da rundunar ke yi tare da gwamnatin Chadi na ganin an baiwa mayaƙan ƙwarin gwiwar ajiye makamansu domin rungumar zaman lafiya. Yayin da yake tsokaci a wajen bikin, Janar Itno ya buƙaci sauran mayaƙan da ke daji da su bi sahun waɗannan 46 wajen ajiye makamansu, yayin da ya jinjina wa shugabannin al'umma akan rawar da suka taka na faɗakar da jama'a illar ɗaukar makamai. To hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya wato NEMA ta yi gargaɗin samun gagarumin ambaliyar ruwa a faɗin ƙasar nan sakamakon shirin Kamaru na sako ruwa daga madatsar Lagdo. NEMA ta ce lamarin zai fi shafar garuruwan da ke kusa da kogin Benue da nan Niger, don haka ta ba da shawarwari da a ɗauki matakin gaggawa don kaucewa tafka asara. A shekarar da ta gabata dai an tafka gagaruma asara da ta haɗa da dukiyoyi da rayukan jama'a sakamakon sako ruwa daga madatsar Talagdo ta Kamaru. Dr. Mustapha Habib shine shugaban hukumar, ya kuma shaida cewa mahukunta a Kamaru za su fara sako ruwan Lagdo da kaɗan da kaɗan. Kuma tuni ya ja hankalin ofisoshin hukumar na jihohin Kogi da Benue da kuma Niger waɗanda su ne suka fi zama cikin hatsari idan aka sako ruwan. Ana ta ɓangaren ma'aikatar harkokin ruwa da tsaftar muhalli ta ƙasa ta tsoratar game da yadda kogin Benue ya cika ya batse bayan ta shawarci gwamnonin jihohin da suke makwabtaka da kogin na Benue su gaggauta ɗaukar matakai kafin ambaliyar.
A shekarar da ta gabata da wata ƙididdiga da hukumomi suka fitar a Najeriya ta bayyana cewa akalla mutane 1,500 ne suka jikkata, yayin da kusan mutane 500 suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwan wadda ta ce ta raba mutane sama da miliyan 1 da muhallinsu bayan sako ruwa daga madatsar Lagdo da ke Kamaru. Ruwan dai ya fi yin ambaliya ne a jihohi 11 da suke bakin kogin Benue. To ministan al'adu ta Najeriya Hannatu Musawa ta musanta zargin da ake yi mata na karya dokar ƙasa bayan naɗa ta mukamin, duk da cewa bata kammala hidimar ƙasa ta NYSC ba. Cikin wani martani da ta fitar a ranar Lahadi, ministar 'yar jihar Katsina a arewacin Najeriya ta ce babu wata doka da ta karya. Sai dai mai magana da yahun hukumar NYSC AD Megwe ya faɗa manema labarai cewa ta karya doka kuma suna duba yiwuwar ɗaukar matakin da ya dace a kanta. A ranar Litinin 21 ga watan Agustan nan ne dai Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da Hannatu, wadda yanzu haka take gudanar da aikin wato hidimar ƙasa a Abuja a matsayin minista tare da sauran mutum 45. Hannatu ta tabbatar da cewa tun a shekarar 2001 aka tura ta hidimar ƙasar zuwa jihar Akwa Ibom, amma ta ɗage aiwatar da wato hidimar sai a shekarar nan ta 2023. Babban mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce ƙasar nan tana asarar gangar ɗanyen mai 400,000 a kowace rana sakamakon ayyukan ɓarayin man na ciki da wajen ƙasar. Duk kuwa da ƙoƙarin da gwamnati ke yi na kawar da matsalar ɓarayin man. Ribadu ya bayyana haka ne a lokacin da ya jagoranci tawagar da shugaban ƙasa ya aike zuwa duba wasu wurare na man fetur, iskar gas a jihar Rivers mai arzikin man fetur. Ya ce ayyukan masu satar ɗanyen mai da ke fasa bututun mai na kawo wa ƙasar nan babban nakasu ta fuskar tattalin arziki, lamarin da ya ce shi ke haifar da tsadar rayuwa a ƙasar nan. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaron ya ce darajar gaggan mai 400,000 a yanzu ta kai dala miliyan 4, kenan waɗannan kuɗaɗe ake asara a kowace rana sakamakon ayyukan waɗannan ɓata garin. Kuɗin da ya ce sun isa ƙasar inganta tattalin arzikinta ta hanyar farfaɗo da darajar kuɗin ƙasar da rage tsadar rayuwa da sauran fannoni. Ribadu ya ƙara da cewa gwamnatin shugaba Tinubu na damuwa da wannan mummunar ɗabi'a, ya kuma ce gwamnatin ta fara ɗaukan mataki don kawo ƙarshen wannan matsalar. Farfesa Ben Angwe, ɗan takarar gwamnan NNPP a jihar Benue a zaɓen shekarar 2023, ya sauya sheka daga jam'iyyar. Ficewar ta Angwe na kunshe ne a cikin wata wasiƙa da ya sanya wa hannu da ya aika wa shugaban jam'iyyar NNPP na mazaɓar Mbatiyu a ƙaramar hukumar Boko a jihar Benue. Angwe shine tsohon mashawarcin shugaban jam'iyyar na ƙasa kan harkokin shari'a kafin fitarsa daga NNPP. Gabanin taron kwamitin zartaswar na NNPP wanda aka shirya gudanarwa a ranar 29 ga watan Agustan shekarar 2023, tsohon ɗan takarar gwamnan ya gode wa jigajigan jam'iyyar a matakan mazaɓa, ƙananan hukumomi da na jihohi bisa goyon bayan da suka bashi. To a labaran ƙetare kuwa, mutumin da ya zo na biyu a zaɓen shugaban ƙasar Zimbabwe Nelson Chamisa ya yi iƙirarin cin zaɓe duk da sanar da shugaban mai ci Emmerson Mnangagwa a matsayin wanda ya yi nasara. Rahotanni sun ce ba abin mamaki ba ne yadda zaɓen ya ƙare da cece-kuce. Nelson Chamisa na jam'iyyar adawa ta Citizen Coalition for Change ya samu kashi 44 na ƙuri'un da aka kaɗa, kuma ya zargi hukumar zaɓen ƙasar da sanar da sakamakon boge ba tare da bayar da wata hujja ba. Su ma masu sa ido a ƙasashen waje sun soki nagartar zaɓen. A gefe guda kuma jam'iyya mai mulki ta ZANU PF ta shawarci 'yan adawar su nufi kotu, yayin da doka ta baiwa Mr. Chamisa mako ɗaya don yin hakan, amma bai bayyana ko jam'iyyarsa za ta yi hakan ba. To har wayo a labaran ƙetaren, jami'an Rasha sun ce an tabbatar da mutuwar shugaban kamfanin sojojin hayar Rasha na Wagner Yevgeny Prigozhin bayan da aka yi wa gawarwakin mutanen da ke cikin jirgin gwajin ƙwayoyin halitta. Tawagar masu binciken sun ce gwajin da suka yi wa gawarwaki 10 da ke cikin jirgin ya yi daidai da na sunayen fasinjojin da ke cikin jirgin.
A ranar 25 ga watan Agusta ne jirgin Prigozhin ya faɗi a arewa maso yammacin birnin Moscow tare da kashe duka mutanen da ke cikinsa. Gwamnatin Rasha ta musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa tana da hannu a faɗuwar jirgin. Cikin watan Yuni ne Mr. Prigozhin ya jagoranci wani boron soji da bai yi nasara ba ga gwamnatin shugaba Putin na ƙasar Rasha. To daga labaran ƙetare kuma sai mu je ga labaran wasanni. Villarreal ta yi rashin nasara a hannun Barcelona da ci 3-4 a wasan mako na uku a La Liga da suka kara da Estadio de la Ceramica a ranar Lahadi. Barcelona ce ta fara cin ƙwallaye biyu cikin minti 15 da fara ta maula ta kafar Pablo Gavira da kuma Frenkie de Jong. Daga baya ne Villarreal ta zare ɗaya ta hannun Juan Fort a minti na 26, sannan Alexander Sorloth ya farke na biyun saura minti 5 su je hutu. Bayan komawa zagaye na biyu ne Villarreal ta ƙara ta uku ta kafar Alex Baena. Daga baya kuma Barcelona ta farke ƙwallo ta kafar Ferran Torres, sannan Robert Lewandowski ya ci ta huɗu sauran minti 9 a tashi daga karawar. Barcelona mai riƙe da La Liga dai ta fara tashi da babu a wasan farko da ta buɗe kakar bana da a gidan Getafe ranar 13 ga watan Agusta. Ƙungiyar Camp Nou ta doke Cadiz ci 2-0 a wasan mako na biyu a babbar gasar ta maula ta Spaniya ranar 20 ga watan Agusta. A ranar 3 ga watan Satumba Barcelona za ta ziyarci Osasuna a wasan mako na huɗu a La Liga. To da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu da kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.